Ƙasata, ƙasata.
Ganguna.
Wayo ni wayo Najeriya, ƙasar da ita muke tutiya, cikin ta an ka cutar da mu, ba zai kula mu kuka muke. Ne farin cikin mu duka ya tsaya, gare mu babu magin miya, da shugaba cikin nahiyar mu, amma yunwa kashe mu duk take. Da waye za mu yo tutiya, kuma mu tabbacin jarmiya, sai kun ka ba mu yar taliya, yau babu kun gara ma muke. A yanzu kun ka nusar da mu, komai da za ku yo babu mu, ai sai da lokaci kuke da mu, ba za mu ƙara yin taliya ba. Ana kisa kuna ta duniya, me za ya sa muke ta magiya? Mun durkusa gaban ku kun ka doje wajen ƙasar muke ta fariya. Aiki dai yana da wahala, rashin sani muka yi bakar kala, kun ce da mu samarukan arewa zaman tasha muke ta dabdala. Mun kaso ba za ku gan mu ba, komai gare ku mu muka yi gaba, da mun kure ba kwa ga aibu ba, kowa ba zai guje wa jam'iyyar ba. Mutan arewa gaba muke, junan mu nuna kyama muke, kun kwashe dukiyar cikin garin mu kun nuna dole zari kuke. Mun za mu duna mai bakar kafa, ba mu shiri ba gashi kun kafa, abin da ya gare shi za ya nuna farin cikinsa za mu ya dafa. Da mu da ku ba ma yi sulhu ba, cutar mu kun kasa sahun gaba, isa aiki ba kwa ga aibu ba, ga rabbani nake da hamdala. Na gode.
Eto ku tsaya, batun da zane yo cikin mu na da kaya. Kasar mu da hali an bar mu a wuya. Eh, shugabannin mu na ta halin siya. Abin da zana furta dole kowa ya jiya. Wannan ba hali ba, ya kamata ku tsaya. Kuɗin mu da kun iba ku kai wa 'yan giya. So za na faɗi kalamai na gare ku yau ba adadi. Kisa ake gare mu komai kun ki faɗi. Rigimar da ke cikin mu ku kuka haɗi. Da wancan ya wuce wannan halin ya daɗi. Kasar mu ta zama yanzu ba mafaɗi. In za ku gyara ku gyara, in ba ku gyarawa Allah ya kaca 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 shogo.
Na gode.